Akwai abin da mutum in yana yi a cikin mu gaddawa, sai ka ji an ce kai, mutumin nan fa na bayan kumsan falaki ne. To wai na bayan kumsan falaki nan menene a bayan kumsan falaki? Ko kuwa ce yana shan inuwan kumsan falaki ta ratsa shi, kumsan falaki ta ratsa na bayan kumsan falaki ne na shan inuwanta. To waye ne na bayan kumsan falaki? Akwai wani abu da 'yan uwa suke faɗa a tsangayance, shine idan mutum ya zo wajen ku kuma mutumin nan wato aka ce masa na gaban wal mala'ika. Me ake nufi da na gaban wal mala'ika? Ina son amsa wannan. Sannan akwai wani abinci da muke ci, daga cikin abinci da muke ci akwai wanda in ka ji an ce hajiya. To menene hajiya a tsangayance? In aka ce wannan mutumin hajiya yake dafawa, to mece ce hajiya? Mu san hajiya a tsangayance. Yawwa, sannan kuma akwai wasu mutane da in sun taru ana ɗan jin tsoron su, sai a ce kai ko gida ne ko kasuwa ne, sai a ce akwai na gaban wa yaf'aluna. To, na gaban wa
To Allah ya taimaki gwani. Yau ma za mu ci gaba da bayani akan wasu kalmomi da muke amfani da su a tsangaya, a yarenmu na tsangaya, wanda duk gaddi almajiri in aka faɗa to kawai zai ji ya gane. Wanda in ana tare da molawa, molo ba zai gane ba. Wani zai tambaya ma waye molo. Molo shine wanda ba almajiri ba, haka wanda kawai kullum Alhamis ne baya karatu, sai dai ya je ya wasa, ya ƙwallo, ya kalli wasa, ya tafi harkokinsa haka, wanda dai bai sa harkar karatu a gaba ba. Ɗan gari kawai da yake sharholiyarsa, sai gaddawa sai muke ce masa wannan molo ne. Akwai ƙolo, akwai molo. To in ƙolawa suna zaune, in suka yi wata magana, to inda molawa a wajen, molawa ba za su gane ba. To shine gwani yake magana. Akwai na gaban wal mala'ikati. Idan kaman kana tare da wasu mutane ko kuma ka yi wani maƙoci, za a iya tambaya ka a ce maka wannan maƙocin naka ai na ga kaman na gaban wal mala'ikati ne. Sai ka ce eh, ƙwarai kuwa, ai wannan anguwar duka na gaban wal mala'ikati sun yi yawa a unguwar nan. Ma'ana ƙabila kenan, kaman wanda ba yaren ku ɗaya ba ko wani ƙabila haka ko wani abu. To sai a yi amfani da wannan kalmar na wal mala'ikati, ƙabila. Wannan ka karatu ne, larabci ne ƙabila ɗin. To amma sai aka isti'ara sa, aka maida, wato sai aka aro kalmar. Ya ce wannan ai na gaban wal mala'ikati ne. Kamar yadda Bahaushe za ka ji ya ga wani sai ya ce wannan ai aljihun baya ne. To sai a ce wannan ai na gaban wal mala'ikati ne, ma'ana ka san cewa wannan wato wata ƙabila ce daban. To haka. To sai na bayan kumsar falaki. To shi kuma na bayan kumsar falaki, Allah ya mana tsari da su, wato wanda yake da hassada. Mutumin da yake da hassada akan abin da Allah ya ba wa mutane na falalarsa, to in mutum hassada ta ratsa shi da kyau, to in ana magana sai a ce kaga wane da wanan nan, kaga wane ai kumsar falaki ta ratsa shi. Wato akwai kumsa a cikin suratul falaki, wa min sharri hasidin idza hasada. Hasadan nan kumsa aka mata. To shine sai mu ce a wannan ai na bayan kumsar falaki ne. Wato wannan yana shan inuwar kumsar falaki. Wato wannan mahasadi ne kenan. Ya ce a wannan ai kumsar falaki ta ratsa shi. Wato wannan ai mahasadi ne, to ɗan hasada ne nan ba ɗaya kenan. Sai a ce kumsar falaki ta ratsa shi. Wato shi ma kaga hasada aka yi magana a wajen, sai aka isti'ara sa aka aro don a yi amfani da shi. Sai a ce ai ko a ma addu'a ce Allah ya raba ka da masu shan kumsar falaki. Wato Allah ya raba ka da mahasada kenan. Allah ya raba mu da su. To sai hajiya, ya ce ai mutum yana dafa abinci ko wani abinci, ya ce a wani ai jiya na je na samu yana cin hajiya. Ma'ana iya cin gajala kenan. Sai na samu ya dafa hajiya yana ci. To ma'ana an same shi ya dafa gajala. Abinda muke cewa gajala shine irin kamar ɗumame da ake yi, amma kuma ba ɗumame ba ne normal, saboda asalin abincin ma za ka samu mafi yawa gayan ma a cikin miyar yake kwana. In kuma ma ba haka ba, za ka samu miyar ta ɗan fara canjawa da ke an sa mata hannu sannan ta kwana. To sai ya zo ya ɗebi tokan makaranta, in ba kanwa sai ya zuba mata, ya yayyanka gayan, sai ya dafa ya gauraya, sai ya sa itacen da ake hura na makaranta ya gauraya ya gauraya. In ta tsumu ta dahu ta dahu, sai ya ɗiba da miyar da gayan sun kusan damewa gu ɗaya. To duk zai haɗa ya cinye, sai ya shanye. Shine Dogon Cokoro yake cewa wai menene Wai gajala abincin mutum uku ne. Wai da waye, da kare da bola, ɗayan kuma sai ya bar tsangaya. So wato gajala, wato me sai muke ce mata hajiya gajala. Ya ce ai na samu wane ya dafa hajiya iya ta ɗiba, ni ma har ya mun bismillah na ci. To wannan kenan. To sai mutanen da ake ce musu na gaban wa yaf'aluna. Sai ka ji an ce a kai, ai wannan anguwar ko wannan garin, ai wannan garin da wane ya je rani akwai na gaban wa yaf'aluna da yawa. Wato na gaban wa yaf'aluna, wa yaf'aluna ma yumarun. To wato da ke da Hausa duka muna isti'ara ne a kalma sai a hausantar da ita. Wato na gaban wa yaf'aluna mayu kenan. Mayu, wato wannan anguwar akwai na gaban wa yaf'aluna, wato wannan anguwar akwai mayu kenan. Sai a ce a ai wannan garin gaba ɗayan su kusan duk na gaban wa yaf'aluna ne. Ka gane? Ce wannan garin duk kusan na gaban wa yaf'aluna ne. To haka ake isti'ara, ana aran kalma ne sai a hausantar da kalmar don ta ba da abin da ake nufi. Ka gane? Yanzu ko da da yaren za a iya magana haka, sai ka ji ya ce ai jiya da ya zo muka gaisa ma ai ya bani, to ya bani alƙari'atu misali. Kaga wanda zai ji yaren yanzu ya gane me ya faɗa. To haka, ko kuma ka ji an ga wani mutum wanda yake iya da kaman taɓi-taɓi, sai a ce ai wane asalin nafaron ne, wato nafaron minal jinni, wato akwai alamar jinnantaka a tattare da shi. To duka waɗannan dai kalmomi ne da mutanenmu na tsangaya muke amfani da su, saboda in za a yi magana cikin molawa sai a saye kalmar. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa kwanaki cewa ko waɗanne mutane suna da yare da suke iya magana da shi, wanda in ba ka san su ko ka zauna da su ba ko kuma ka san wannan yaren ba, za su yi magana su gama ba za ka gane ma abin da suke nufi ba. Saboda kowane mutane haka suke. In ka ɗauki 'yan siyasa, in suna magana su ta siyasa, in suka ga dama sai su ɓatar da kai su yi magana ba ka gane ba. In ka ɗauki 'yan kasuwa, zai ka ji ya iya ce maka wannan ai ɗaya ne ko biyu ne, ƙila miliyan yake nufi, ƙila dubu yake nufi, ƙila ya yake nufi. Akwai dai yaren da suke magana su ya su su gane. 'Yan kasuwan ma kuma kowane nau'i suna iya wannan yaren su gane yaren su su kaɗai. To wannan dai shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya haɗa mu da mu da su a gidan aljanna. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ya sa ya zamo sanadin tsira gare mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.